Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kiran rabo. Kashi na 28. Dad ya kalle ta ya ce, "Narma, yanayin damuwa da tashin hankalin da yake ciki, yau ciwo gobe ciwo, shi ya saka muka yanke hukunci a kanki." Da sauri ta kalli Dad ta ce, "Ka yadda da Umar?" Mum ta yi tsaki ta ce, "Waye wani Umar? Daughter, ki nutsu mana. Ki daina dole zan." Shiru ta bata ce komai ba, Dad ya ce, "Ashraf shine saurayinki wanda zaki aura a baya. Kina son sa, shi ma kuma yana son ki. Wannan dalili ya saka yau ɗin nan mun daura auren ku ke da shi. Za ku tafi Amerika ku je ku huta. In kika nutsu sai a dawo ai biki gaba ɗaya." Kofin da take shan tea ne ya subuce daga hannunta, ta kalli Dad, murya na rawa ta ce, "Aure, Dad?" "Yeah, aure. An ɗaura muku aure ke da Ashraf yanzu. Kuma an jima za ku tafi Amerika ku huta, daga baya sai ku dawo." Narma kallon mahaifin nata take yi ba tare ta iya cewa komai ba. Muryar ta rawa take yi, haka jikinta ma rawa yake yi, cikin tsananin tashin hankali. An aura mata wani ba Umar ba. Kina yanzu ba ta da ɗin aurensa ake so a ce komi. Gani yadda jikinta yake rawa ya saka mun ta riƙe ta a hankali ta ce, "Calm down, my daughter. Kar ki damu. Ashraf yana son ki kuma zai kula da ke yadda ya kamata. Mun yi haka ne saboda ki dawo nutsuwanki. Ba ma son mu dinga ganin ki cikin damuwa." Muryar tana rawa ta ce, "Mom, in dai ba kwa so na cikin damuwa, me yasa ba za ku aura min Faruk ba? Me yasa ba za ku amince na aure shi ba? Ba na son Ashraf, Faruk nake so. Da shi nake so ne rayuwa aure, ba Ashraf ba. Dan Allah ku ce wasa kuke yi mun, ba ku yi min aure da shi ba, please, Dad. You are just kidding me, right?" Ta faɗa tana haɗe tafukan hannayenta waje ɗaya alamun roƙo. Mom ta ce, "Za ki manta da shi a hankali. Asirin da ya miki zai bar jikinki saboda tasirin auren da aka yi miki. Kar ki damu, ki nutsu." Narma kuka take yi sosai, zuciya tana yi mata zafi. Shikenan an raba ta da Umar ɗin da kenan? Shikenan yanzu ba ta da damar auren sa tun daga shi an aura mata wani ba shi ba? Tuna hakan ne yake ƙara ƙarfin kukanta cikin ƙunar zuciya. Rarrashin ta suke yi amma ta ƙi ta daina, sai kawai Dad ya kira Ashraf ya ce ya hayo sama. Yana hayowa saman ya samu tana wannan kukan. Duk sai jikinsa ya sanyi. Dad ya kalle shi ya ce, "Ka rarrashe ta." Abin da ya ce kenan suka bar musu wajen shi da Mom. Ashraf a hankali ya taka zuwa inda take. Ya ɗago ta daga kan kujerar ya haɗa ta da jikinsa. Ya rungume ta tsamtsam yana shafa fatar bayanta a hankali. Kasancewar rigar bayanta a buɗe yake. A kunne yake raɗa mata yana cewa, "Shh, relax, my wife. I'm here for you, stop crying." Kuka take yi sosai a jikinsa. Shi kuma ya matse ta ya hana ta koda motsin kirki, sai kukan da take yi. "Ki bar kuka, my wife. Ina tare da ke koyaushe. Ba na son ki dinga zubar da hawayenki. Zan zauna da ke a kowane yanayi kike. Don't be nervous about this early marriage. I will take care of you. I promise I will be there for you and make you happy. I love you so much, my love. I love you. I love you. You are my heart. You are my life. You are my world. Stop crying, please." A kunne yake raɗa mata cikin salo mai ɗaukar hankali da sarara shi, yana sake hura mata iska a cikin kunnenta, tare da sake matse ta a jikinsa. Narma duk tana jin sa, amma bata daina zubar da hawaye ba. Imagination take yi wannan kalaman da yake faɗa mata a ce Faruk ɗinta ne yake faɗa mata, da bata san farin cikin da za ta yi ba. Hango kanta take yi a rungume a jikinsa ya matse ta, yana faɗa mata waɗannan kalaman. Nan take tsigar jikinta ta tashi, ta rintse ido, zuciyarta na bala'in bugawa. Har shi Ashraf yana jin bugun zuciya a jikinsa. Ido a kulle tana daga jikinsa ta ce, "I love him, I love Faruk. Da shi nake so ne rayuwa, shi nake so na aura. Ba na son zama da kai, da shi nake so na zauna." Ta faɗa cikin wata irin murya mai nuni da raunin da yake tare da ita. Maimakon ya jawo shin kalamanta, sai ya zaunar da ita akan kujera, ya zauna a gefenta ya riƙe hannunta ya ce, "Ina jin irin abin da kike ji, komai zai wuce. Na tabbatar da kina sona, soyayya ta za ta dawo a cikin zuciyarki. Ina so kawai ki nutsi ki bani dama. Zan saka ki manta da shi a cikin rayuwarki gaba ɗaya." "Ba zan taɓa mantawa da shi ba. Shi nake so ba kai ba. Shi nake so na aura ba kai ba. Don haka ka ƙyale ni." Ta faɗa tana miƙewa da sauri ta shiga ɗaki tare da kulle ƙofa ta saka key. Bai yi ƙoƙarin binta ba, sai ma murmushi da yake yi. Tunda da an aura masa ita, ko me za ta yi daga baya ne. Narma tana shiga akan gado ta zube tana sake fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Lokaci ɗaya kanta yayi nauyi sosai saboda ciwo, idanunta suka tasa saboda kuka. Sai da ta yi kukan mai isarta sannan ta tashi zaune tana sauke ajiyar zuciya. A sanye ta ɗauki waya ta nemo lambar Umar da ta yi saving da Mai Faruk ta kira. Ba ta da tabbacin zai ɗauka ko ba zai ɗauka ba. Ta yi shiru tana jiran tsammani. Ta ji ta katse alamun bai ɗauka ba. Ta ajiye waya a gefe tana kallon sunansa cikin bahagon yanayi. Kamar a mafarki sai ga kiransa na shigowa. Ta zabura ta ɗauki wayar, hannunta yana rawa ta kai kunnenta. Kafin ya yi magana ta ce, "Hello?
Hello, my Faruk, kai ne ka kira ni? Wayyo Allah na, yau ya kira ni. Allah na gode maka. My Faruk, ina kewarka. Ina so na ganka. Abin da take faɗa kenan a ruɗe. Kana ji ka san bata cikin yanayi mai daɗi. Umar da yake jin ta bai ce komai ba, ta sake cewa, "My Faruk, su Daddy suna son su kashe ni. Wai sun mun aure da wani ba kai ba. Mutuwa kawai zan yi." Ta faɗa cikin kuka mai ban tausayi. Umar ya lumshe idanu jin abin da ta ce. Magana ta yi masa daɗi kuma ba ta yi masa daɗi ba. Bangare ɗaya ya ji daɗin aurenta. Ko don ta daina takura masa, ta daina damun kanta a kansa. Ta san ita mata aure ce. Bangare ɗaya kuma bai ji daɗi ba saboda tausayinta. Ya san tana son sa. Aura mata wani a wannan yanayin ba zai mata daɗi ba. Narma ta ce, "Ni da kai nake so na rayu, ba zan iya rayuwa da kowa ba sai kai. Don Allah ka amince na zo na zauna da kai. Ni kai kaɗai nake so ne zaman aure da shi, ba wani ba. In na zauna da Asharaf mutuwa zan yi, ba na son sa. Kai nake so, da kai zan rayu." Narma, ki nutsu. Ya furta a hankali cikin murya mai taushi. Numfashi ta ja kamar ya saka mata pause, ta dakata da kukan, sai ajiyar zuciya da take yi. Ya sake cewa, "Kin ce an daura miki aure ko?" Kamar tana gabansa ta daga kai ta ce, "Eh, amma ba na son sa, kai ne." Dakatar da ita ta hanyar cewa, "Mata aure ce ke. Furta kina son wani ba mijinki ba, babban laifi ne. Kina ji na?" "Ina ji," ta faɗa muryar tana rawa sosai. "Waye ni a wajenki?" "Wanda nake matuƙar so, wanda nake so na rayu da shi har a aljanna." Na isa na ce ki bari, ki bari? Narma ta ce, "Haka yi yawa wallahi, zan iya sadaukar maka da raina da rayuwata." Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "To ki riƙe aurenki, ki yi abin da iyayenki suke so, ki zauna da mijinki." Katse shi dai ta ce, "Amma ba na son sa, ba na ƙaunarsa, ta ya zan iya zama da shi?" Umar ya ce, "Ki koya, ki koyi son sa. Ina faɗa miki gaskiya a matsayina na yayinki. In na ce miki ina kallon ki a matsayin wacce na zo gidanku a matsayin mai son ki a yanzu, ƙarya nake yi miki. Gwara na faɗa miki gaskiya, ki riƙe aurenki. Ki daina tunanina a cikin rayuwarki. Narma, Allah bai rubuta ni da ke za mu zauna a inuwa ɗaya a matsayin ma'aurata ba. Ki karɓi kaddara hannu biyu. Allah ne ya tsara, ba ni ko ke ba. Iyayenki da yake ganin kamar ba su kyauta miki ba, ba laifinsu ba ne. Babu ni a cikin rabonki Narma, babu ni a cikin ƙaddararki. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ki fuskanci rayuwa." Narma hawaye take yi, ta san gaskiya yake faɗa mata, amma zuciyarta ba za ta iya ɗaukar kalamansa ba. Zuciyarta bugawa take yi sosai. Ta rintsa ido tana jin kalamansa kamar saukar ruwan zafi a cikin zuciyarta. Ta wani ɓangaren tamkar saukar ruwan sanyi a cikin zuciyarta. Wataƙila akwai Umar a rayuwarki ta gaba, wataƙila babu. Ni da ke babu wanda ya isa ya amsa kiran rabon da ba nashi ba. Don haka ki nutsu, ki riƙe aurenki, ki daina tunawa da kin san wani mai suna Umar a rayuwarki. Ina yi miki fatan alkhairi da fatan samun rayuwa mai albarka. Ya sake faɗa cikin taushin murya wacce take ratsa zuciyar Narma. Kai take girgizawa tana hawaye ta ce, "A'a Faruk, kar ka ce haka dan Allah. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ina son ka, ina son rayuwa da kai. Na san kai ma kana jin abin da nake ji. Ka amince min kawai na zo na rayu da kai ta kowane hali." Mata aure ce ke, zancen na amince da ke bai tashi ba. Kuma ni babu abin da nake ji a kanki. Ki ma ki daina ji a kaina. Ki manta da ni, ki kalli rayuwar auren ki, zai fi miki kwanciya hankali. In dai da gaske zan saka ki a biki kamar yadda kika ce, to ki riƙe aurenki, ki kuma manta da ni. Jin tana kuka mai sauti ya saka Umar ya ce, "Ina yi miki fatan alkhairi, sai an jima." Yana faɗa ya yanke wayar. Ta kifa kai akan wayar tana kuka sosai. Sai da ta gaji da kanta sannan ta dakata, kanta ya riƙe sosai saboda kuka. Ta koma sauke ajiyar zuciya. Bata san haka soyayya take ba, bata san haka azaba da raɗaɗin soyayya yake ba. Da bata yi gangancin fara son Umar ba. Numfashi take saukewa a hankali a hankali cikin rashin sanin abin da za ta yi. Tana ji ana buga ƙofar bata buɗe ba, sai daga baya ta tashi ta buɗe. Najwa ta gani, ta kalle ta tace, "Yayi ki shirya, kafin magariba za ku wuce." Rungume Najwa ta yi tana cewa, "Ba na so Najwa, ba na son Ashraf, ni Faruk nake so, ya zan yi? Ya ake so ne da raina?" Najwa hawaye cika mata ido amma bata yi ba, ta ce, "Ki haƙuri." Ajiyar zuciya take yi a hankali, kukan ma ya daina zuwa idanunta, sai kanta da yi nauyi sosai. Idanu a kulle ta ce, "Na yi magana da Faruk. Ya ce wai na riƙe aure na na manta da shi. Ki ji fa Najwa, ta ya zan iya mantawa da shi? Shi ne wanda na so kuma nake so har yanzu.
Ya kasa gane irin yadda nake ji a kansa. Najwa ta ce, "Gaskiya ya faɗa miki yanar ma. Mantawa da shi ɗin shine fa alkhairi a gare ki da kuma shi kansa. Yanzu kina da aure, ya zama dole ki manta da shi. Addu'a za ki dinga yi, a hankali komai zai wuce." Bata ce komai ba ta bar jikin Najwa. Ta koma ta zauna a gefen ta dafe kanta. Najwa da kanta ta jawo trolley bag ta fara haɗa mata kaya a ciki. Komai da ta san za ta yi amfani da shi ta zuba, ta yi zipping bag ɗinta. Ta ajiye ta fita. Bayan sallar la'asar Najwa ta sake dawowa, ta tara ta idar da sallah. Ta kalle ta ta ce, "Ya Narma, ki tashi ki shirya." Kallon Najwa ta yi kamar za ta yi magana, sai bata ce komai ba. Kalaman Umar ne suke yi mata yawo a zuciyarta. Mum da ta suka shigo ɗakin a tare. Dad ya kalli Narma a tausashe ya ce, "Daughter, ki tashi ki shirya, za ku wuce America." Kallon Dad da idanunta da suke a kumbura ta ce, "Dad, ka san ba na son saka ce na bi shi ko?" Dad ya ce, "Narma, mun gama wannan maganar da ke. Kar ki sake dawo da ita, please. Ni na haife ki fa, Narma. Ba zan taɓa yin abin da zai cutar da rayuwarki ba. Duk duniya babu wanda ya kai na san ki, ina son ki. Ina son inganta rayuwarki. Kar ki dinga kawo tunani mara kyau a zuciyarki. Na tabbatar da komai zai wuce nan da lokaci kaɗan." Narma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Yanzu me zan yi?" Mum ta ce, "Ki tashi ki shirya, za ku wuce." Narma ta miƙe tsaye ta ce, "To, zan yi. Tunda kun yi min auren dole zan tafi. Shi ma haka Faruk ɗina ya ce. Ya ce kan na sake kiransa, na manta da shi, wai ni mata aure ce." Ta kalle su ta ce, "Tambaya ta yake yi in dai ina son sa ne abin da ya ce. Tunda haka yake so kuma haka kuke so, to zan yi." Ta faɗa a sanyaye. Tausayi ta bawa Najwa ta kawar da kai, ba ta son yin kuka a gabanta. Duk sun ji me ta ce. Mum ta kalli Dad, ya ɗauke kai. Narma ta shiga ban ɗaki, Mum ta kalle shi ta ce, "Bai daina bibiyan min yarinya ba kenan ko?" Najwa ta ce, "Ya Narma, ita ce take bibiyarsa. Ko a yanzu ma ita ce ta kira shi. Kuma ta sa'a ya ɗauka don baya ɗaukar wayarta. Gwara ma da ta kira shi ɗin ai, ba dan ya ce ta je ɗin ba za ta tafi ba." Najwa ta faɗa tana fita daga ɗakin. Mum ta kalli Dad ta ce, "Kaga tabbacin asiri yau Narma ko? Kana ɗaukan maganan nan wasa. Ina faɗa maka abin da ya kamata kai kana mai da shi wasa ko diya." Shikenan. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Narma duk tana jin su, tana daga ban ɗaki. Aka ta yi wanka ta fito ta shirya cikin riga da wando. Rigar tana da tsawo har gwiwa. Ta ɗauki jesifel ta naɗa a kanta. Ta zauna a gefe bata ce komai ba. Najwa ce ta shigo ta kalle ta ta ce, "Ya Narma, mu je." Ta faɗa tana ɗaukar mata jakar. Hannu Najwa za ta wuce sai ta ga caja ɗin wayarta. Ta zare ta saka a jaka, ta fito daga ɗakin. Ita kuma tana bayanta. Ashraf yana tsaye a falon ƙasa suka sauko. Ya riƙo hannunta, bata ƙwace hannun nata ba, don ba ta da ƙarfi a jikinta. Mom ce ta buɗe mata hannu alamun ta je jikinta. Ta zara hannunta daga na Ashraf ta ƙarasa ta shiga jikin Mom. Ita kuma tana murmushi ta ce, "Fatan samun kwanciyar hankali da nutsuwa, my love." Dad ma kallon ta yake bayan ta ɗago daga jikin Mom. Ta ƙarasa wajen Dad. Shi ma ya rungume ta. Ya ce, "Allah ya miki albarka, my love. Fatan samun lafiya." Ɗaguwa ta kalli yayin da Nabil, shi ma ta shiga jikinsa ta rungume shi. Ya ce, "Allah ya dawo da ke lafiya." Zare jikinta ta koma kusa da Najwa ta tsaya. Dad ya ce, "Ashraf, ga Narma nan, please, ka bi ta a sannu. Ka dai ba lafiya ce da ita ba. Sai ka yi haƙuri na ɗan lokaci saboda yanayin ta. Ba da wani tunani mara kyau a kanka. Na san kana son ta, zaka iya kula da ita a kowane yanayi. Please ka bata farin ciki, ka tabbatar ta dawo nutsuwarta." Ashraf yana murmushi ya ce, "Insha Allah Dad, kamar an yi an gama." Suka amsa gaba ɗaya suka fito harabar gidan suka shiga mota. Najwa ma ta shiga dan za ta raka ta airport suka tafi. Motarsa tana wucewa Mum ta dago ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Sai nake ji kamar na sauke wani abu mai nauyi. Daughter za ta samu kwanciyar hankali ko yaya ne." Dad bai ce komai ba, amma a zuciyarsa ya san ba su kyauta wa Narma ba, irin wannan auren da suka yi mata ba tare da shiri ba. Amma in ya tuna haka shine zai saka ta samu kwanciyar hankali ta manta da Umar. Sai ya ji daɗi har hankalinsa ya kwanta. Umar tun da ya yanke wayan Narma ya jingina da kujera ya limshe ido, sautin kukanta yake ji a kunnensa. Sai ya ji rauni ya mamaye zuciyarsa gaba ɗaya. Da a ce ya san haka lamarin Narma zai zama masa, da tun farko bai bata fuskar da za ta saki jiki da shi har su saba haka ba. Da ya san haka za ta dinga shiga damuwa ta dalilinsa, da bai tsaya ya saurare ta ba. Da bai bari ya ji abin da ya ji akan ta a lokacin baya ba. Tana ba shi tausayi sosai. Bai san abin da take ji a zuciyarta ba, amma ya tabbatar ko me yana da zafi da raɗaɗi mai yawa. Ya sauke ajiyar zuciya ya buɗe idanunsa a hankali yana kallon falon cikin kewar Didi. "Assalamu alaikum, boss, na dawo." Aka faɗa ana shigowa falon. Ya kalli Tiki a kasalance ce, "Ya ake ciki?" "An samu shagon akan titi, Kuma babba ne, yana da girma, zai yi yadda kake so. An karɓa? Eh, an karɓa. Yanzu kai muke jira mu je mu jiya za a yi. A jiya zuciya ya kalle shi ya ce, a gyara shi a saka abin da za a buƙata. Ku yi lissafin duk abin da kuke ganin ya dace a yi. Kadda ku yi min hauka a ɓannatan min da kuɗi. Zan fito zuwa anjima sai mu ga yadda abin yake. An gama da Musa. Ya faɗa cike da girmamawa ya fita. Bai bari tunanin Narma ya dawo zuciyarsa ba, ya tashi ya shiga kicin don samun abin da zai ci. Kallon kicin ɗin yake yi kafin ya ja tsaki a bayyane ya ce, rashin Didi babbar illa ce a gare ni. Daman ni maraya ne na rashin iyaye, yanzu na sake maraicewa. Ko me zan ci ma? Oho. Ya faɗa yana sake kallon kicin ɗin. Ti kawai ya haɗa ya zama madara mai shegin yawa tare da siga, don shi Allah ya yi masa son madara da siga. In zai sha shayi to fa sai yayi kauri, siga kuwa sai yayi masa yadda yake so. Da Didin ya fito ya zauna yana sha, yana kallon falon yana tunanin Didi. Naila tunda ta koma gida gaba ɗaya ta sake zama shiru, babu walwala balle ta sake a zauna a falo ana hira da ita. In ka tambaye ta ta ce babu abin da yake damunta. Amma da ka kalle ta ka san tana cikin damuwa. Jin daɗin ta ma in ta fita tun safe sai yamma take dawowa. Wannan ya saka ba ta zama a gida sosai. Ba kasafai ake gane yanayinta ba. Haka ne ta ci gaba da rayuwa cikin dauriya da juriya abin da take ji a zuciyarta. Suna waya da Didi, suna gaisawa kamar yadda suka saba. Bata taɓa ce mata ga abin da yake damunta ba. Ita ma bata tambaya ba, sai dai a yi hira kawai a kashe wayar. Cikin kwanaki Abi ya yi fama da rashin lafiya, shi yasa maganar masu neman auren Naila bata tashi ba, saboda baya jin daɗi. Amma abin yana zuciyarsa, so yake warware ya kira ta ya ji ta bakinta. Yau ta kama ranar Asabar, Naila tana gida babu aiki, tana kwance a ɗaki suna waya da Tuwini. Cikin hirarsa da bata wuce guda ɗaya, Mama ce ta shigo ɗakin da sallama. Naila ta amsa tana kashe wayar tare da tashi zaune. Mama ta ƙaraso ta zauna a kusa da ita ta ce, "Ke da Jidda ne?" Naila ta ce, "Ita ce mama." Mama ta girgiza kai ta ce, "Naila, kin san tun kafin ki je Kano bikin makociyar Hajji mahaifinki yake magana ki fitar da miji a cikin samarin ki ko?" Gaban Naila ya faɗi, ta ɗaga kai alamin e. Mama ta ce, "Ni ce na ce a ƙyale ki saboda a lokacin ba kya jin daɗi, kuma ba kya tare da nutsuwarki. Kwana biyu kuma kin ga ba shi da lafiya, shi ya saka bai tayar da maganar ba. Amma jiya da daddare ya ce, yau ki faɗa min waye zaɓin ki a cikin samarin nan guda huɗu." Zuciyar Naila bugawa take yi matuƙa. Ta kalli mama da ita ma ita take kallo. Mama ta ce, "Ina jin ki. Wa kika ɗauka kike ganin zaki iya rayuwa aure da shi?" Numfashi ta sauke tare da yin ajiyar zuciya a sanyaye ta ce, "Mama, ni..." Sai maganar mata makale saboda bata san me za ta ce ba. Mama ta ce, "Ke me? Faɗi ina sauraron ki." "Mama, ni ban san me zan ce ba." Mama ta ce, "To haka zan faɗa mahaifin naki baki san me zaki ce ba?" Naila ta girgiza kai alamun a'a. Mama ta ce, "To faɗa min. A wannan lokacin ba zai ƙyale ki ba Naila. Sai kin fitar da gwani dan burinsa yanzu bai wuce auren ki ba. Ya ce ya gaji da ganin samari har huɗu a matsayin masu neman auren ki. Wannan rashin lafiyar da ya kowannen su babu wanda bai zo ba. Kuma yayi hidima. An gware shi Abbas, dama ko babu soyayya dan uwanki ne, amma sauran fa." Naila ta yi shiru cikin rashin sanin mafita. Ita bata san abin da za ta ce ba, dan dukkansu babu wanda take so, babu kuma wanda take ji za ta iya zama da shi a zuciyarta. Zuciyarta mutum ɗaya take so, kuma bayan shi babu wanda za ta iya bawa dama. Mama ta katse mata tunani ta ce, "Ko na ce masa ya sake baki lokaci?" Da sauri ta ɗaga kai alamin eh, ta ce, "Eh mama, dan Allah ki ce ya sake bani lokaci, har yanzu babu wanda nake ji a cikin zuciyata. Dukansu ba na son su." Umar makocin Hajji kike so ko? Tambayar ta zo a bazata, da sauri ta kalli mama gabanta na faɗuwa sosai. Tsoro ya bayyana akan fuskar ta karara. Dan bata sanya akai mama ta san labarin ba. Mama ta yi murmushi ta ce, "Kina mamaki ya akai na san waye a zuciyarki Naila? Naila kenan. Kar ki manta ni fa uwa ce a gare ki." Naila ta sunkuyar da kai cikin bugun zuciya da tsoron bayyana sirrin zuciyarta ga mutanen gidansu. Mama a tausashe ta ce, "A da in kin dawo daga Kano labarin yayarsa kike yi ba shi ba. In hirarsa ta zo cikin labarin kina sako shi ne kina tsaki saboda tsoro da haushi yake baki. Amma daga baya sai hirar ta zama hirarsa kawai kike yi. Kina ba da labarin yanayin yadda yake kyau in yana murmushi. Daga lokacin da aka ce an kama shi hankalinki ya tashi, kika yi rudewar da baki san kin yi ba. Muka je Kano bikin shahida kika kusan yin accident a mota. Saboda kina so ki zo ki samu mahaifinki da magana kina so a fito da shi. A yanda yake wa Abi bayani kowa zai fahimci rauninki akan sa ne ba akan yayarsa ba. Kowa zai fahimci kina roƙon a fito da shi ne saboda shi yake so ba dan kina tausayin yayarsa ba. Da Abi ya amsa har ya kira sanata, a lokacin farin cikin ki ya kasa boyuwa akan fuskarki. Daga lokacin da aka ce ya dawo a ranar ke kuma kika dawo gida, gaba ɗayar sa nutsuwa ki kika yi Naila. Har waya ta kin karɓa kin kira Salma saboda ba ta ɗaukar kiranki.
Ki kuma kina so ki ji ko ya dawo? Mama ta riƙe hannunta sosai ta ce, "Tun daga lokacin da saka alamar tambaya a kansa a zuciyarki. Abin da ya saka ni tabbatar da zargina a kanki. Lokacin da suka zo gidan nan ki ruɗe gaba ɗaya. Duk da ciwon da yake ji wanda ya hana ki zuwa aiki a ranar. Nan da nan kika neme shi kika rasa. A nan na tabbatar da Umar makocin Hajji shine wanda kike so." Kawai sai ta fashe da kuka ta kifa kanta a hannun mama tana kuka sosai. Mama ta dinga shafa bayanta a hankali tana murmushin da ita kaɗai ta san ma'anarsa. A sanyaye ta ce, "Ki shiru mana Naila, ba gani ba? Zan tsaya a ɓangaren ki wajen ganin kin samu abin da kike so. Ki nutsi mi magana, ba na son yawan kukan nan naki." Ta ɗago fuskar ta jike da hawaye ta ce, "Mama, in Abi ya ji wannan magana fushi zai yi da ni. Ba zai amince da zancen nan ba, kawai gwara a ban maganan mama." Mama ta shafa fuskarta ta share mata hawaye ta ce, "Faɗa min gaskiya, kina son Umar so na aure ko ba kya son sa?" Naila ta kalli mama sai ta sunkuyar da kai ta ce, "Mama, faɗan ba shi da amfani." "Ni na ce ki faɗa min. Zan kuma tabbatar miki da amfaninsa yanzu ko nan gaba." Naila ta ce, "Ina son sa mama, wallahi ina son sa sanda ban san yawansa ba. Kuma ni ban san lokacin da na fara son sa ba. Haka kawai na waye gari na ji ina jin sa a zuciyata. Ban san me zan yi ba mama, na rasa mafita. Ki taimaka min." Ta faɗa a raunana tana kallon mama. Mama ta girgiza kai ta ce, "To na ji, nitsi mi magana." Naila ta yi ajiyar zuciya, mama ta ce, "Kuma za ki iya auren sa ainihin da yake ciki?" Naila ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Mama, ba na kawo hakan a zuciyata gaskiya." "Ina tambaye ki, in kika samu dama za ki aure shi?" "Mama, ai ba zan samu ba ma." Mama ta yi murmushi ta ce, "Ki amsa min tambaya ta mana. In kika samu dama za ki aure shi?" Naila ta ɗaga kai alamin eh tana kulle idanta. Mama ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shikenan, share hawayenki. Zan taya ki da addu'a, sannan zan san yadda zan yi Abi ya amince da aurenki da Umar." Da sauri ta kalli mama cikin tsoro. Mama ta ɗaga mata kai ta ce, "Kake damu. Zan tabbatar da kin samu abin da kike so. Ki dai ki bani haɗin kai. Ki dai ki bani haɗin kai, kake bani kunya. In mahaifinki ya ji magana ya tambaye ki, karki ce masa a'a. Ki faɗa masa abin da yake zuciyarki. Mahaifinki yana son ki, kuma na tabbatar da zai amince da abin da yake so. Sannan duk abin da na ce ki yi, ta haka ne zaki samu cikar burinki." Naila kallon mama kawai take yi, amma tana ji a zuciyarta kamar hakan ba zai yiwu ba. A sanye ta ce, "Mama, hakan zai yiwu kuwa? Ni da zaki ban magana kawai zan haƙura na ɗauki mutum ɗaya a cikin wanda Abi ya ce na aura." "Haka zaki zauna da wanda ba kya so? Gangan jikinki fa kawai ya aura, zuciyarki na tare da Umar. Ba za ki iya masa biyayya ba saboda ba shi kike so ba. Ke kin san auren wanda baka so kuwa? Ko me mijinki zai yi miki ba zai burge ki ba. Tunanin Umar kawai zaki dinga yi, kina ɗaukar wa kanki zunubi." Naila ta ce, "To mama, ya zan yi? Abi ba zai amince ba." Mama ta ce, "Zai amince. Kin san mahaifinki ba kuɗi ne a gabansa ba. Bai saka a zuciyarsa lalle sai kun auri masu kuɗi ba. Tunda kina aikin ki kuma kina da shago, wannan ba zai dame shi ba. Kuma in ya so zai iya mayar da Umar yanda yake so. Yana da dukiyar da za ta azarta Umar. To mahaifinki ba haka yake so ba. Ba gidan kuɗi yake burin aurar da ku ba. A riƙe masa yarinya kawai shi yake buri da ra'ayi." Naila ta girgiza kai ta ce, "Ni dai mama tsoro nake ji." Mama ta ce, "Ki daina jin tsoro, ina tare da ki. Ki dai ki duk abin da na ce, za ki mallaki Umar insha Allah." Naila ta ce, "Mama, ɗan daba ne fa, ta yaya Abi zai amince?" "Da yake ɗan daban ai ba na ji kuna magana da Salma tana tabbatar miki har shago ya buɗe na sana'a ba?" Naila ta ɗaga kai ta ce, "Eh mama." "To kar ki damu. Labarinsa na baya ya wuce, labarin yanzu ake yi. Ki dai ki kwantar da hankalinki. Wannan kukan ne bana so na gani kina yi. Bana so na ganki cikin tashin hankali. Mahaifiyarki na raye, na tabbatar za ta yi duk abin da za ta yi wajen ganin farin cikinki. To ni ma haka take a wajena, kar ki damu, zan san abin da zan yi don ganin kin yi farin ciki." Faɗawa jikin mama ta rungume ta, tana hawaye. Mama ta murmushi tana shafa bayanta, tana murmushin da ita kaɗai ta san manufarsa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 29. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.